Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Da'iman Abadan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bincike aka fara wanda Bashir ya jagoranci tare da wasu likitoci. Tun a lokacin da suka fara fitar da sakamakon farko aka kira likitan da yake jagoranta aka ce mishi gidan shi da matarsa da yaransa biyu ya kama da wuta. Bashir kuwa a ranar ya baro asibitin mota ta bi ta kan shi. Sai da ta kai duk wanda ya yi yunƙurin saka hannun shi akan Aliyu to ƙarshe mutuwa ce sakamakon shi. Tun da na yi sallar asuba na koma saboda gajiya da ciwon jiki. Haske ne ya gauraye ɗakin ga sanyin ruwan da aka watsa min. Buɗe idanuna na yi sai a kan Mamma. A firgice na tashi na zauna ina kallon ta fuskar ta ba annuri na ce ina kwana mom. Ba zan amsa ba baƙar ƙaddara. Daga zuwanki har kin jefa min yaro na cikin tashin hankali. Alfarma ɗaya zan miki, ki tattara ki bar garin nan. Dan Aliyu ya mutu a rayuwarki. Kuma babu ke a rayuwar shi, idan kuma kika ƙi to tabbas zan baki mamaki. Tana gama faɗar haka ta kalli agogon ɗakin ta ce na baki mintuna 10. Kuka nake sosai don ina bala'in tsoronta. Haka na miƙe na ɗauki kayana na jiya na maida shi. Har zan fito na hango takardar da ya ajiye min zuwa na yi jikin takardar na duba saƙon shi. Rungumar takardar na yi ina kuka har na fito. Kallon yadda nake tafiya ne ya sa ta murmushi sannan ta ce ki je ki ce jiya dai kin ba shi budurcinki. Wow, to hakan ma ya yi. Za ki iya tafiya kar ki kuma dawowa duniyar shi. Ga shi in ji mahaifin shi don yana da damar sakin ki. Haka na fito gidan idanuna na zub da ƙwalla mota suka buɗe min na shiga. Daga nan suka ɗauke ni har Gyambu idanuna bai bar zub da ƙwalla ba. Mun isa da dare lokacin Atta yana zaune shi ɗaya. A waje na fito daga motar na isa gare shi zubewa na cikin kuka na ce Atta. Wani kuka ne ya ƙwace min jikin shi na rawa ya taso zuwa kaina, lafiya Aminatu? Me ya faru, laifi kika mishi? Girgiza kaina ne cikin kuka na ce wai ya mutu kuma daren jiya muna tare da shi. Ɗago ni ya muka shiga cikin gidan cikin kuka na ce Atta ban yi sallah ba. Ɗakina na da ya kai ni sannan ya ɗebo ruwa a buta ya bani na yi alwala a ƙofar ɗakin. Sai lokacin Dareji ta fito ai tana gani na ta rangaɗa guda ta ce matar ɗan Ƙaruna har an koro ki? Ai dama abin ba ɗaurarre ba ne. Wallahi ni ma ba za ki zauna min a gida ba sai dai ki fita. Ban kula ta ba zan shiga ɗakin ta fisgo ni waje ba dai a nan gidan ba sai. Da alamu igiyar aurenki ke lilo. A kan Aminatu kuwa tsaf zan sake ki. Ya faɗa mata hakan yayin da ya iso gurin ƙyale ni tai na shige ɗakin na yi sallah. Tun na asuba ban yi wani sallah ba sai yanzu. Ina idarwa na fito na nemi kirare na haɗa wuta na ɗaura ruwa ina zaune ƙwalla na sauko min har ruwan ya yi zafi. Na juye a bokiti na shiga banɗaki na yi wanka na gasa jikina sosai sannan na fito. Abinci na samu ko kallon abincin ban yi ba na zauna na shiga rera kuka. Har Atta ya shigo. Rarrashi na ya tambaye ni me ya faru na labarta mishi. Fita ya yi ni kuma na kwanta. Washe gari da asuba na tashi na yi alwala na gabatar da sallah sannan na zauna ina azkar. Har na jiyo labarin VOA da Atta yake ji. Da sauri na fito ina sauraron abin da suke faɗa. Jin gingimemiyar sharrin da aka ɗaura wa Aliyu ya sa ni yankar jiki na suma a gurin. A firgice Baffa Dauda ya kaina tare da kiran matar shi ta ba shi ruwa. Atta da yake ɗakin shi bai san me ke faruwa ba. Baffa Dauda ya ƙwala mishi kira nan ya yasar da rediyon lokacin da ya ganni kwance duk ya ruɗe ya rasa me ke mishi daɗi. Ruwa suka watsa min da kuka. Da kuka na farka na ce ƙarya ne. Wallahi sharri aka mishi wayyo Allah na. Wallahi Atta ƙarya ne Aliyu ba shi ya kashe General. Duk na birkita musu lissafi sai da jikinsu ya yi sanyi. Da ƙyar suka lallashe ni na koma ɗakina ji nake kamar ana cinna wa zuciyata wuta. Su kansu abin ya dame su balle ni. A can Abuja kuwa mahaifin Aliyu ne ke ta shige da fice. Abinka da manya take aka ba shi Aliyu ya fita da shi ƙasar waje. Tare da wasu sojoji aka haɗa su. Sai wasu likitoci wanda za su sanya ido a kan ciwon shi. Janaral kuwa tuni an yi mishi jana'iza an kai shi gidan shi na gaskiya. Sakamakon da aka fitar Faruk ya amsa ya kai wa sanata. Satin su Aliyu 3 ya farfaɗo amma abin takaici ya yi losing memories ɗinsa. Hakan ya sa suka ajiye batun kisan da ya don yana cika wata guda Aka dawo da shi don fuskantar shari'a. Ganin halin da yake ciki ya sa aka watsar da kes ɗin shi, kuma hukumar su ta kore shi a aikin soja. Tun da na ji abin da ya faru nake ciwo a tsaitsaye sai da na shafe sati 2 kafin na kwanta. Kafin na kwanta ciwo sosai don na fi wata 2 zuwa 3 ina kwance. Kafin Allah cikin ikon shi na warke da taimakon Allah da na Atta. Ina tashi wani sabon ciwo ya same ni na yawan amai zub da yawu. Da kaina na je primary health aka duba ni. Gwajin farko aka tabbatar da ciki ne da ni kafin suka tura ni scanning. Ko da na kai musu suka tabbatar da ina da cikin wata 3 da kwana 2. Daidai da ranar da muka yi tarayya da Aliyu. Ina dawowa gida na faɗa wa Atta batun ciki. Allah sarki rayuwa kenan. Da na san maganar ciki za ta yi sanadin abubuwa da dama da na haƙura da cikin. Don abin da Atta ya fara yi shine shirya mana tafiya zuwa Abuja. Mun isa da yamma muka nufi gidan su Aliyu. Muna isa aka kira Mamma aka faɗa mata mun zo. Bata wani damu ba ta ce a shigo da mu har falonta muka shiga kallo na ta fuskar ta a ɗaure ta ce ina jin ku. Shiru Atta ya yi kafin ya ce Hajiya lokacin da Aminatu ta koma na so zuwa amma jin abin da ya samu Aliyu ya sa ban zo ba ana haka ta kwanta jiya. Ba wanda ya ɗauki kusan wata 2 zuwa 3 tana kwance. Bayan ta tashi ne kuma wani ciwon ya sake saukar mata mun kai ta asibiti. Aka tabbatar da ciki ne da ita har na wata 3. Kenan kuna nufin cikin Aliyu ne da ita? To ba damuwa ina zuwa. Miƙewa ta yi ta bar falon can sai ga ta da bunch ɗin kuɗi ta zo ta zuba mana a gaba ta ce ku je a burge cikin ba ma son haɗa alaƙa da ku. Hajiya, ki duba wannan al'amarin ba na cin fuska ba ne. Danna wayarta ta ta fara magana ina jin ta ce a zo a fitar da mu na miƙe tare da cewa Atta mu je. Miƙewa muka yi za mu fita sai ga masu tsaron gidan sun shigo suka saka mu a gaba kamar kayan wanki suka watso mu waje. Hankalin Atta ya masifar tashi duk yadda na so ɓoye damuwata na kasa. Haka muka wuna a gurin da dare ya yi muka nemi gurin kwana. Washe gari muka dawo. A ranar muka ga wulaƙanci. Idan ba ku manta ba akwai inda take faɗar irin wulaƙancin da aka mata. Ƙarshe ko da muka haɗu da Aliyu a nan na tabbatar da cewa ta ƙare mu. Komawa gida muka yi cike da baƙin ciki da damuwa. Cikin na da wata 6 Atta ya zo shi ɗaya suka yi ta fafatawa da Mamma har ya mata barazanar kai su kotu. Bata damu ba sai bayan ya dawo ne a wani dare muna kwance sai ga 'yan fashi ba su ɗauki komai a gidan ba sai cewa suka yi a ba su ni da Atta. Jin haka hayaniyar kafin su neme ni na fita ta cikin bukkata na gudu ashe sun kashe Atta sun kuma sare ƙafar Danejo. Abin tausayi kwana na 2 a daji na dawo gida ina shiga gidan wanda ake zaman makoki. Kuka ne ya tsananta a gidan zama na a tsakar gida na fashe da kuka wanda ya sa na fita hayyacina saboda tausayin kaina. Da ƙyar na rarrafa zuwa ɗakina tunda na shiga ba na fita sai alwala na fita hayyacina na lalace. Ranar da Atta ya kwana 40 sai ga Baffa Jauro da Mamani. A ranar da ya zo ko kwana bai yi ba muka bar Gyambu. Daga Yola muka wuce Abuja kwanan mu 5 muka wuce US inda na yi jinya sosai a haka. Har lokacin da cikina ya isa haihuwa ƙarshe CS aka min inda suka cire min ‘ya mace. Satin mu 2 muka koma gida inda Baffa ya tambaye ni sunan da za su sanya wa yarinyar. Na ce Ruƙayyatu. A hankali rayuwarmu ta ci gaba da tafiya har Mamani ta sa Baffa ya maida ni makarantata, inda ya amshi takarduna na baya ya kai makarantar. Suna gani suka bani shekara 2 sannan na ci gaba. Bayan shekaru 7 na gama karatuna. Duk yadda Baffa Jauro ya so na haƙura da zaman can haka na ƙi, na dawo Naija abuna. Da ke na yi apply ɗin aiki ban wani sha wuya ba suka ɗauke ni. Wata na 6 su ma suka dawo nan na samu nutsuwa na ci gaba da aikina. Har na mance wani abun da ya faru tsakanina da Aliyu sai dai da zarar na ga Ahlam ina jin damuwa saboda na san wata rana za ta tambaye ni waye babanta. Dan ba zan manta ba tana da shekaru 5 ta taɓa min irin wannan tambayar ta ce anty waye babana? Ranar na yi kuka sosai duk da na san 'yar aure ce amma irin rabuwar tsiyar da muka yi da kakarta sai na ji tausayin kaina da ita kanta yarinyar. Haka na zauna ne ta kuka saboda tausayin kaina. Har izuwa dawowarsu cikin rayuwata wanda ban san hakan zai sake jefa ni cikin wani al'amari ba. Na so na nisanta kaina da Aliyu amma sai ga zaren ƙaddara tana sake mana dabaibayi. Sun nemi yardata na biya musu buƙata.
Sun nemi yarda ta, na biya musu buƙata, shine suka sake bijiro min da rashin adalcinsu. Ba komi, dama na san hakan zai faru. Sanarwar saukar jirgi ya fargar da ni daga duniyar tunani wanda ya sa ni sakin ajiyar zuciya tare da yanke shawara na ƙarshe akan makomata. Akan makomata. Tunda asibitin Kano suna nema na, zan tattara har da Alam na koma can, don na san matuƙar ina Abuja to ba makawa wata rana kashe ni za a yi, don na fahimci matsalar Aliyu ba iya maƙiya ba ne, har da cikin gidansu. Kenan dole na bar garin. Bayan jirgin mu ya tsaya a babban filin tashi da saukar jirage na nan Abuja, muka shiga fitowa cikin nutsuwa na fito da jakata. Har inda zan ɗauki babbar jakar, ina ɗauka na samu taxi na faɗa mishi inda zai kai ni. Muna isa gidan na shiga. Amso mishi kuɗin shi ne na biya shi, a nan muka zauna gaisuwa da mamani, nake labarta mata yadda tafiyar ya kasance da nasarar da muka samu. Ƙarshe na ɓoye mata abin da ya faru, sannan na koma ɗakina wanda yake gyara tsaf. Ina shiga na jona laptop ɗina, yana kawo wuta na shiga duba saƙonnina. A take na maida wa asibitin Kano saƙonsu na amincewata. Sannan na shiga wanka, ina ciki na ji muryar Alam tana cewa, "Anty, kin dawo kenan?" A gaggauce na fito na rungume ta tsam a ƙirjina ina sauke ajiyar zuciya. Na ce, "Na dawo Alam ɗina, me kike ci haka kika zabga ƙiba? Faɗa min ni ma na saka a sayo min." Dariya yarinyar ta yi min sannan ta ce, "Babu fa antina." Haka na lakuce mata hancinta. Muka ci gaba da hira, lokacin sallah ya so ƙure min. Tashi ne na gabatar da sallar da ake bi na da ke na yi alwalar a ciki. Fita ta yi waje bayan ta cire yunifom ɗin islamiyyarta. A hankali ya fara buɗe idanun shi ya sauke a kan Mamma tare da PA ɗinta Mr. Fairuz. Sake lumshe idanun shi da sauri ya buɗe idanun shi, tashi ya tsagal ya zauna tare da bin su da kallon rashin yarda. Abin da ya fara fitowa bakin shi, "Janar ya mutu ne da gaske? Sannan ina Minarsin?" Riƙe kanshi ya sosai kafin ya zare wayoyin jikin shi ya ce, "Ina Faruk?" Ƙura mishi ido suka yi, musamman Mamma da take kallon duk wani shiririta, duk wani shirinta ya kusan lalacewa. Miƙewa ta yi za ta isa gare shi. Ya ce, "Koma ki zauna. Tambayar ku na yi, shin da gaske Janaral ya mutu ne? Sannan ina matata take?" A kiɗime take kallon shi cikin son ɓoye mishi abin da ya faru ta ce, "Ai tun da ka samu matsala ta gudu, ta ce ba za ta iya zama da mahaukaci ba. Da muka matsa mata ta zauna da kai shi ne ta yi ta fita tana bin ma." Wallahi ƙarya ne Mamma. Ni na san wace ce ita, sannan ko ɗazun na ganta. Me yasa? Watsi ya da kayan cikin ɗakin, jikinta ne ya kama rawa. Mr. Fairuz ya danna ƙararrawar sanarwa sai ga likitoci sun shigo. Fita Mamma ta yi amma Mr. Fairuz na ciki. Sun jima sosai kafin suka fito suna share gumi. Bayan fitarsu ta shiga ɗakin, zaune ta same shi ya shiru tare da haɗe hannun shi duka biyun a haɓar shi. Idanun shi a lumshe, jikin shi a sanyaye. Motsin ƙofar ya sa shi buɗe idanun shi, a hankali ta shigo tare da kusantar inda yake ta ce, "Son, ya jikinka?" Da ƙyar ya buɗe bakin shi ya ce, "Alhamdulillah." Yana ba ta amsa ya sauka zuwa banɗaki. Alwala ya haɗi da wanka ya fito ya fara gabatar da sallar shi. Bayan awa ɗaya har Mamma ta bar asibitin bai daina sallah ba, yana idarwa ya miƙe tare da ninke abin sallah. Kallon Mr. Fairuz ya cikin nutsuwa ya ce, "Yaushe zan fara mission ɗin?" Dariya Mr. Fairuz ya cikin nutsuwa ya ce, "Yaushe ka farka da kake tunanin a fara game ɗin? Ni dai ka bari zuwa jibi mu fara." Wani lalataccen kallo Aliyu ya bi shi da shi kafin ya ce, "Ba zan kai jibi ba, yau zan nemi sallama. Yau zan nemi sallama kuma yau zai je ofishinmu New York. Idan ya maka ka miƙe, idan bai maka ba za ka iya zama tunda ka san dole na bi sahun matata." Yana gama faɗar haka ya wuce inda yake tsammanin kayan shi suke, ya ciro riga da wando baƙaƙe tare da wani baƙin top mai dogon hannu da hula. Ya saka su sannan ya fita daga ɗakin. Ofishin babban likita ya je ya nemi sallama, duk yadda suka so dakatar da shi abin ya faskara. Dan dole suka ba shi sallama. Ya koma ɗakin ya haɗa kayan shi sannan ya miƙa wa Mr. Fairuz takarda, bayan ya yi rubutu ya ce, "Ka kai wa Mamma, ka san me za ka faɗa mata? Ka faɗa mata cewa guduwa ne daga asibiti, sannan na bar wannan takardar. Za ka ji ni idan na fara aiwatar da aikina." Jan jakar shi ya fita tare da barin asibitin railway station ya bi zuwa New York. Bai tsaya a nan ba, ya bi jirgi don ya amshi katin zarar kuɗin Mamma don ya amshi katin zarar kuɗin Mamma a hannun Mr. Fairuz.
Washe gari da dawowa ta na buɗe imel ɗina, a take na ga saƙon asibitin Kano. Cikin farin ciki na sauka ƙasa. Ina kwana, Baffa? Murmushi ya sannan ya ce, lafiya lau Mina, kun dawo lafiya, ya gajiya? Alhamdulillah. Na same ku lafiya, ya aiki? Yadda ta tambaye shi tare da neman zama a kusa da Ahlam. Lafiya lau. Mamani, barka da asuba, kin tashi lafiya? Lafiya Mina. Ya gajiyar hanya kuma? Alhamdulillah na ce mata. A natse muka fara karyawa, muna gamawa na ce, Baffa, ina son mu yi magana amma don Allah ka fahimce ni. Shiru na cikin nutsuwa na faɗa musu komi da ƙudurina na son barin Abuja a yau saboda tsira da lafiyar mu har da su ma. Ba na son wani ya sake cutarwa, ya sake cutuwa saboda ni. Shiru suka yi, can Baffa ya ce, na amshi uzurinki, in dai hakan zai sama miki nutsuwa ki je. Allah ya baki sa'a da kwanciyar hankali. Godiya ne na miƙe zuwa ɗakina. Bayan fitar baffana na shirya na fita zuwa tashar jirgin ƙasa. Na nemi jirgin Kano, aka ce 4 na yamma zai tashi. Gida na dawo na haɗa komi na har da na Ahlam. Ƙarfe 2 muka bar gidan sannan muka nufi tashar jirgin. Kusan ƙarfe 3, 4 cif muka bar garin Abuja. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.